Majalisar Mulkin Sojan Sudan ta umarci dukkan makarantun ƙasar da su daina gudanar da aikace-aikacen su. Hakan ya biyo bayan zanga-zangar da jama'a ke ta yi kan bindige wasu ɗalibai masu zanga-zanga shekaran jiya Litinin a birnin El Obeid. Mutane biyar da suka hada da ɗalibai huɗu ne aka hallaka. Ga Jabir Mustapha Sambu da fassarar rahoton Tomi Oladipo.
Yaran Sudan suke jagorantar jerin boran jama'a na baya-bayan nan, suna ta neman a yi adalci tare da yin tattaki a sassa daban-daban na ƙasar bayan kashe ɗalibai huɗu da ke zanga-zanga a ranar Litinin a birnin El Obeid. Wannan tarzoma da ta sake tashi ta yi barazana ga komawa ga tattaunawa tsakanin soja da fararen hula 'yan adawa don kafa wata gwamnatin riƙon ƙwarya. Mai shiga tsakani na ƙungiyar Tarayyar Afirka ya bi sahun ƙasashen duniya wajen yin tir da kisan, sannan kuma ya yi kira da a gaggauta gurfanar da waɗanda suka aikata shi.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi matuƙar Allah wadai da kisan ɗaliban da ke zanga-zangar lumana. Abin da nake son faɗa muku shine cewa bayan wani taro jiya tsakanin masu zanga-zangar da kuma janar-janar ɗin, giɓin da ke akwai tsakanin ɓangarori daban-daban ko kuma aƙalla tsakanin kwamitin haɗin gwiwar ya kasance mara faɗi ƙwarai.
Zanga-zangar ta soma ne a watan Disamban bara akan mulkin tsohon shugaba Umar al-Bashir. A halin yanzu yana fuskantar tuhuma dangane da cin hanci, ko da yake da safiyar yau bai bayyana a kotu domin zaman farko na shari'ar tasa, wadda a halin yanzu aka ɗage nan da sati 2 ba. Tsohon shugaba Bashir ya kasance tsare tun da soja suka hamɓarar da shi. To amma gwamnati mai ci yanzu ma na samun makiya a tsakankanin talakawa. Duk da alkawarinta na tabbatar da bukatun jama'a na samar da wata sabuwar gwamnatin farar hula, har yanzu ta gaza samun amincewa daga wasu 'yan adawa, abin da ya bar Sudan a cikin yanayin kila wakala.
So za ku iya samun wasu bayanan akan zanga-zanga a Sudan ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An kwashe tantan ɗin sharar ledoji daga gaɓar ruwan wasu daga cikin tsibirai mafiya kyau da kuma nisa a tsaunukan Scotland. Mutanen da suka shirya aikin kwasar shara a Summer Isles sun ce sharar mai tada hankali, wadda ta hada da ledoji da kuma koma, na yin barazana sosai ga halittun teku da kuma lahiyar jama'a. Ga Aminu Abdulkadir da ƙarin bayani.
Suna daga cikin albarkatun gabar tekun arewa maso yammacin Burtaniya. To amma galibin tsibiran hutun da ba a taɓa amfani da su ba, sharar teku ta cika su. Masu aikin sa kai sun samu tantan na sharar cikin ruwa a gabar tekun tsibiran da ke da duwatsu, kuma sun yi mamaki da irin girman matsalar.
Abin mamaki ne matuƙa irin sharar da ke ciki. Za ka iya ganin akwai robobi na kusan shekaru 20 zuwa 30 a cikin kogi. Abin damuwa ne matuƙa.
Tuni gurɓatar ruwan ta haddasa ɗimbin matsaloli ga halittun ruwa da ma dabbobin da ke kiwo a zagayen gabar tekun tsibiran da ke maƙwabtaka. An kawo wani babban jirgin ruwa a nan don kwasar shara zuwa Ullapool a wani ƙoƙari na rage barazanar.
Akwai wani akwatin robar da ake amfani da shi wajen kamun kifi. Muna da komar jiragen kamun kifi. Da yawan waɗannan baƙaƙen bututan da ke fitowa daga wuraren kiwon kifi. Roba matsala ce da muke fuskanta a ko'ina. Tsibiran hutun wurare ne mai armashi. Amma da ka fito daga cikin ruwa, gaɓar tekun ba kyau. Da zarar ka soma tono, roba ta kai ko'ina. Ita ce mafi yawa. Komar kamun kifi da kuma abubuwa makamanta. Galibi igiyoyi da komar kamun kifi ne ke kashe namun ruwan, sannan sauran tarkace na karkatsewa su zama balle-ballen robobi. Ko da yake ba a ganin su sosai, a zahiri hakan na da illa, suna shiga cikin nau'ukan abinci.
'Yan aikin sa kan sun amince suna share saman ruwan ne kawai, sannan sun ce ana buƙatar ɗaukar sabon mataki akan masu gurɓata tekun kafin waɗannan tsibirai su sake komawa yadda suke babu gurɓata.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Akalla mutane 35 da suka hada da ƙananan yara sun hallaka a Afghanistan bayan da wata motar bas ta taka nakiya. Wasu 27 kuma sun jikkata. A cewa 'yan sanda, 'yan Taliban ne suka dasa nakiyar. To sai dai kawo yanzu ƙungiyar bata ce komi ba game da lamarin. Cutar Ebola ta hallaka mutum na biyu a birnin Goma na kan iyaka tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda. Jami'an lahiya na fargaba cewa ƙwayar cutar za ta ƙara bazuwa. A farkon wannan watan wani fada ya rasu da Ebolar a birnin na Goma.
Cutar ta hallaka mutane fiye da 800,000 tun lokacin da annobar ta ɓarke a shekarar da ta wuce. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi ta yi jawabi mai sosa rai a Majalisar Dokokin Ghana. Ta kai ziyara ƙasar ne albarkacin cikar shekara 400 da zuwan bayan farko 'yan Afirka a Amurka. Nancy Pelosi ta yi tsokaci akan munin cinikin bayan. Ta ce gwagwarmayar samun 'yancin kai da Ghana ta yi a 1957 ta yi tasiri akan ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙoƙin baƙaƙen fata a Amurka. To aka ce niyya ba ta garago. Bari mu je Najeriya a Abuja mu sadu da Hajiya Bilkisu Shu'aibu, wata makitsiya. Tun tana 'yar shekara 11 ta fara kitson, kuma shekaru 26 bayan hakan har yanzu tana kitson. Ta ce ta ci amfanin kitson sosai saboda har Makka ta je kuma ta samu ta gina gida. Ka dai ta bakin Hajiya Bilkisu.
Sai ina ga in na bar kitson na ci amanan kitson, saboda ya riga ya min komai tun daga tashi na. Na shiga sana'an ne tun ina shekara 11. Ni ce Bilkisu Shu'aibu mai kitson, shekara na 26 ina kitso. Tun ina karɓan ₦5, 20, 10 ana bani, bana renawa. Har na zo ana ban ₦50, ₦100, bana renawa. Har na zo na shigo Abuja. Sai na zo na ci gaba, ina yi, ina yi, ina yi, har Allah ya bani sa'a na yi adashi. Ko da na ci adashin, da na ci adashin, sai ina cikin bacci sai ya zo min kama a mafarki. Sai na ce idan na ci adashin nan me ya kamata in yi da shi? Sai wani zuciya ne ce min ki je haji. Na je na biya. Baya ga haka na samu na gama da zancen haji. Na zo na ce ina son yi gida. Da haka in samu 10,000, 5,000 a kitson ne kuma ina yi, ina samu har na yi gida. Baya ga haka nakan taimaka wa ɗana ya yi karatu, da haka har ya je university, yanzu yana sabis. Har ƙasa ƙasa na ɗauka na ina zuwa kitso, in yi wa amarya, in yi wa mutane wanda suka riga suka saba da ni.